Wallahi sihiri gaskiya ne. Haka kawai mutum yana lafiya kaga ya kamu da wata cuta, a je a gama bincike ba a samu ba, duk abin da likita zai yi na zahiri ya gano, shi mutum yana ji amma kuma an ce ba komi. Ko a je a ce kana da ciwo kaza a jikinka, an sa maka ciwon amma kai kuma baka san ta ina ka ɗauka ba. Ko kuma mutum yana cikin wata sana'a kawai ya samu wani cikas a cikin sana'ar, kaga yayi wani targaɗe shi kenan ya faɗi kenan. Ko mutum yana kasuwa yana da jarinsa, lokaci ɗaya sai kaga ya karye. Allah kullum ɗaga mutane yake yi, Allah baya wa mutane sharri, amma in kaga sharri tsakanin ɗan adam da ɗan adam, Allah baya yi wa mutane sharri, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, aikin mutane ne yake jawo wannan barnar. Kaga mutum da matarsa suna zaman lafiya, haka kawai sai abubuwa su wargaje. Kaga mutum haka kawai kaga yana tsanar wata ko wani ba tare da ya masa laifin komi ba. Kaga mutum da danginsa ya gudu ya bar su, ko ya daina musu duk wani alheri, an raba shi da su ne. Wannan shi ne tasirin sihiri. Kaga mutum yana aiki, an kawo wani abu na laifin wasu an damƙara masa, an kore shi a aiki. Kaga mutum yana makaranta, ba abin da ya faru da shi, ya zo rubuta jarabawa, ya gama karatu, ya zo rubuta jarabawa, sai duk komi ya watsi. Ko ya rubuta daidai amma ya faɗi, ya sake yi ya faɗi, ya rasa me yasa ya faɗi. Ko malamin aka bashi ya rubuta, ta yiwu ba zai rubuta sama da abin da ya rubuta ba, amma sai ga ya faɗi. Za a turo aljani zai cire takardar san sai ya sa wani daban. Ba abin da ba a yi ta hanyar sihiri da aljanu. Ibnul Qayyim a cikin At-Tibbun Nawawi yake cewa waɗansu suna gani wai sihiri ba gaskiya ba ne. Yace waɗannan wasa suke yi, aqidar Mu'tazila su ne suke gani wai sihiri ba gaske ba ne. Wallahi sihiri gaske ne. Allah ba zai faɗi labarin abin da ba gaske ba a cikin Alkur'ani. Allah kuma ba zai ce an yi yayi kuma ya ce yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi kuma ka ce ba gaskiya ba ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zama ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim kuma ka ce wannan ba gaskiya ba ne, ba a yi wa manzon Allah ba. Har yake cewa waɗansu sai su ga kamar wai aibantawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce an masa sihiri. Wasu za su yi saboda jahilci, wasu kuma saboda rashin fahimta, wasu kuma kuskure ne, domin kowane mujtahidi ana iya samu yayi kuskure. Wannan shine ra'ayin malamin mu, uban mu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da gafara. Shi na da ra'ayin cewa wannan hadisi bai inganta ba, ba yanda za a yi a ce an yi wa manzon Allah sihiri. Yace wanda ya ce haka ma a nemi ya tuba, in baka ba yayi riddan. Wannan kuskuren fahimta ne, saboda karanta waɗansu abubuwa na Mu'tazilawa zai iya sa mutum ya yi tasiri, sai su ja shi, sai mutum ya ɗauka cewa ta yaya da girman Annabi da darajarsa za a ce Allah ya bari wani ƙazami ya zo ya shiga jikinsa har ya masa sihiri. Ba haka ba ne, jarabawa ce ta Allah. Idan Allah ya tashi yana sa jarabawar sa kowa. Ibnul Qayyim ya ce idan ka ce haka, to me yasa manzon Allah yake rashin lafiya? Idan ka ce haka, me yasa aka sa masa dafi a cikin abinci kuma ya kama shi har yana cutar ajali? Ya ce ban gushe ba ina jin wannan dafin da aka samu a cikin nama na ci a Khaibar har yanzu yana cikin abin da ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da shi. Me yasa ya tasiri a kansa? Saboda Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Kuma idan Allah yana so ya nuna wa mutane aya, sai Allah ya sa a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don kai ma ka shafa wa kanka ruwan sanyi. In har ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai fa. Kuma don saboda hikima ce ta Allah, ya za a nuna mana yadda ake maganin sa? Sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya masa magani da Alqur'ani, sai ba a sake samun dama a kansa ba. Kai ma sai kai maganin, sai zama nan gaba ba zai taba samun ka ba. Shi yasa Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine wanda jarabawar ta fara fadawa a kansa. Jama'a mun fahimta?